A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka sani, muna ɗan tunatarwa daidai gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu, kuma Allah ne ya ce a tunatar domin tunatarwa tana amfanar mumini. Wato kusan kullum idan zan yi tunatarwa ina yawaita magana akan abin da ya shafi gulma. Ba wai ta bani wahala ne ko gashi gashi, a'a, saboda gulma masifa ce. Ga hadisi can ya gabata. Duk da Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kada ku kusanci zina domin ita zina fahishatan ta kasance alfasha, wa sa'a sabila, da kuma mummunar hanya, tar da hanyar zina. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce algibatu ashaddu min zina, gulma ta fi zina muni. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran minaz zan inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuhu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Duk inda kaga gulma sai kaga wasu abubuwa guda biyu ne suka haɗu suka jawo ta, ko dai mummunan zato wa ɗan uwanka musulmi ko kuma ƙiyayya. Suke daga wannan ba wani abu da yake jawo ta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zannu bil mu'minina khaira, ku yi wa muminai kyakkyawan zato. Ba a so a riƙa yi wa mumini mummunan zato. In dai zaka yi wa mumini mummunan zato, to zaka zauna kai gulmarsa. In dai baka son mutum zaka zauna kai gulmarsa. Shi yasa Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Allah ya ce ya ku masu imani ijtanibu kasiran min zanni, ku guji da mafi yawa daga zato. Inna ba'da zanni ism, domin ɓangare wasu ɓangarorin na zato in dai ba alkhairi zaka zata wa musulmi ɗan uwanka ba, Allah ya ce ismun. Wala tajassasu, kada ku riƙa bincike da bibiyar diddigin mutane har sai kun gano laifuffukansu. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, Allah ya ce kada shashin ku ya tsaya yana gulma shashi. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu. Na sha faɗan wannan ayar, ɗayan ku yana so ya ci naman ɗan uwansa ɗanye ne bayan ya mutu. Allah ce fakarihtumuhu, an haramta wannan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah tawwabur rahim. Idan kun ji tsoron Allah kun daina gulma, Allah mai karɓar tuba ne kuma mai rahama ne a gare ku. Wato wannan ayar tana nuna mana lallai mu guji waɗannan abubuwan guda biyu, ƙiyayya, wala yaghtab ba'dukum ba'dan, sannan me da kuma zato. Su waɗannan abubuwan guda biyu su suke kawo wato ainihin zato. Sai kuma abu na uku, wulaƙanci, wanda shi bai cika kawowa ba gaskiya, amma shi ma yana iya kai ka ga ƙin mutum ko kuma yi masa mugun zato. Shine sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la yazkhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minkum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bisal ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. Allah ya ce ya ku masu imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su wulaƙanta wasu mutane a cikin ku. Ma'ana ko kai mai kuɗi ne, Allah ya fifita ka da kuɗi, shi kuma wannan talaka ne, sai Allah ya yi shi haka, sai ka ga kai a matsayinka na mai kuɗin nan ka wulaƙanta talaka. Allah ce kar ka yi haka, ya ko sai ya zama shi ne mafi alheri a gurinka, ƙila ma ya fi ka alheri a gurin Allah da Allah bai ba shi kuɗin ba. Kuma ita duniya banza ce ai. Inna Allah yuhibbu dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. A yu'ti duniya nake son ce. Allah yana bayar da duniya ga wanda yake so da wanda ma baya so. Hadisin Annabi ya ce ita duniya da ta kai darajar fiffiken sauro da ba za a ba kafiri maɓulwa ɗaya ta ruwa ba. To bata kai duniya, bata kai daraja ta fiffiken sauro a gurin Allah ba. Shi yasa Allah ya ce kada wasu su wulaƙanta wasu saboda wani abu da aka ba su, ko kuma Allah ya baka ilimi sai ka wulaƙanta waɗanda suke ba su da ilimi, wannan ma da haramun ne. Allah ya ce wala yakhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minkum wala nisa'un, kada wasu mata su wulaƙanta wasu mata saboda me? Su matan manya ne, ko su 'ya'yan manya ne, ko su 'ya'yan wasu ne, su ga ai waɗancan waɗanda ba 'ya'yan manya ba, matan manya ba, su wulaƙanta su. Allah ya ce sun fi su alkhairi. To don haka shi ita ma wannan hanya Ta wulaƙanta mutane, ita ma wata mummunar hanya ce. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma abu na uku, hassada. Allah ya ce la tahasadu, kada ku yi wato hassada. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala tadabaru, sannan kuma kada ku yi wato tadabburi. An gane ai. Wala tabagadu, sannan kuma kada ku yi menene wato gulma ko ƙiyayya. Duk abin da yake kawowa ne kaman yadda na faɗa, kunu ibadallahi ikhwanan. Annabi ce ku zama bayin Allah ƴan uwa. Wato ko ba azumi ba, waɗannan abubuwan ya kamata mu guje su, saboda suna rage wa mutum albarka ko kuma su shigar da shi cikin wutar jahannama. Wata rana wata mata ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai bayan ta tambayi abin da za ta tambaya ta fita, sai Nana Aisha matarsa take cewa ya Rasulullahi, wannan matar gajera ce. Yace subhanallahi Aisha, kin ci namanta. Ta ce ya Rasulullahi, daga na ce gajera ce. Yace kin ƙara ci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zagaya bayanta, ya doki bayanta haka, sai gashi ta amayar da wasu jajayen tsokoki guda biyu. Yace Aisha, kin ga waɗannan tsokokin da baki amayar da su ba yanzu, sai ki amayar da su a cikin wuta. Kai shi duk wanda ka ci naman shi, kai gulma da shi, to cin naman shi fa kai. Wannan tsokar in dai har bai yafe ma ba da ka ci, to wallahi ranar lahira sai ka shiga wuta ka amayo da ita, ko za ka shiga cikin rahamar Allah sannan ka shiga. To ashe ko ba azumi ba ne ya kamata a ce mu kiyaye. Kuffa alaika hadha. Annabi sai da ya ji harshe ya kamo shi haka, ya ce ka kiyaye wannan, ma'ana ka kiyaye harshenka daga barin surutu. Harshe shi yake yanka wuya. Mu daure mu guji waɗannan abubuwan guda biyu waɗanda suke sa gulma, da kuma waɗannan guda biyun da suke iza mutum zuwa kan waɗancan guda biyun. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ba lokaci, gashi an kira sallah, ina ga zan dakata anan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.